Tsaye mu gashi nan mun rubuta abin da muke so a dinga mana reply. To amma kai zaka iya zaɓen abin da ka gama sai ka rubuta. Kaga mun sa yanzu haka ba ma kusa, amma an jima a ƙara kira. To kai tsaye sai mu taɓa saving ɗin nan kamar haka. To kai tsaye mun gama da wannan ɓangare. Sannan sai abin da ya fi muhimmanci kawai dangane da cikin application ɗin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yan uwa, barkamu da sake kasancewa da ku a cikin channel ɗinmu ta Jabeery TV. Kamar yadda kuka sani, channel sai da ta shahara wajen kawo muku abubuwa da suka shafi technology, kuma duk a cikin harshen Hausa. Ok, kwana biyu kun ɗan ji mu shiru. To hakan ya samo asali ne sakamakon wani gyara da muke a wani website namu. To kai tsaye zan sa muku link ɗin sama a description wannan bidiyo, ga mai buƙata kai tsaye zai iya shiga ya zarce shi, duk da ma ce ba mu gama wato ainihin shi shirya application a shirya website ɗin ba. To kai tsaye shi zamu dinga kawo abubuwa da yawa a ciki, kamar abin da ya shafi technology da kuma dai labarai da suka shafi wato ainihin technology ɗin da kai tsaye. Ok, to kai tsaye kamar yadda muka saba, yau ma mun zo muku da wani application. Kamar yadda gani a rubuce a sunan bidiyon, shine yadda za ka yi wato ainihin saita wayarka ta dinga yi ma reply na wato idan an kira ka baka kusa, ko a misali ka ba da caji, ko kuma ka fita dai haka wayarka ba ta hannunka. To yayin da aka kira ka, kai tsaye za ta tura mutum sako kan cewa duk abin da ka rubuta mata ta tura, ita za ta shi za ta tura masa. Ok, to kai tsaye kafin mu shiga zuwa cikin bidiyon, idan wannan shine farkon zuwan ka channel din mu ta Jabeery TV, kada ka wuce ka danna mana wannan alama ta subscribe, sannan ka danna alama ta ƙararrawa, domin ta haka ne za a dinga sanar da kai da zarar Jabeery TV sun ɗaura sabon bidiyo. Ok, to mutumi na, bara dan jira kama ka danna kawai. Da kyau mutumi na, nagode to daga danna mana subscribe da kai a Jabeery TV. Ok, to kai tsaye yanzu kai za mu iya shiga zuwa cikin bidiyon. Ok, kamar yadda na faɗa, bidiyo application da zai baka dama ka saita a cikin wayarka ta yadda misali za a iya kiran ka baka kusa, ko kuma wayarka tana wani gurin daban wanda babu wanda zai daga. Ok, to kai tsaye duk wanda ya kira ka, idan ka saita abin da ka rubuta ta tura mutum, dole shi za ta tura. Misali da umarnin da ka bata ta dinga tura mutane, wannan abin shi za ta tura. To amma kafin mu je ga haka, muna buƙatar mu sauke wani application ta yadda za mu dinga duka saita duka na waɗannan abubuwa. To kai tsaye zan sa muku link ɗinsa a description na bidiyo. To amma sakamakon application ɗin babu shi a Play Store, kai tsaye yana cikin wato wani website ne. To amma shigarsa zai iya baka wahala wajen yin downloading ɗinsa. Ok, to kai tsaye zan sa muku shi a shafin mu na wato ainihin Telegram, ta yadda dukkanin wanda da yake buƙata zai iya shiga ya downloading ɗinsa. Sannan kuma ga waɗanda ba su da Telegram, zan iya sa musu link ɗin da Telegram ɗin a wajen description ɗin kai tsaye, ta yadda za ka shiga ka yi downloading na Telegram. Sannan za ka iya yin searching kuma na Jabeery TV a Telegram ɗin kai tsaye domin kai join. To amma duka gaba ɗaya zan sa link ɗin da za ka yi downloading na shi kansa application ɗin Telegram, sannan zan sa da link da zai kai ka zuwa cikin channel ɗin mu ta Jabeery TV a Telegram ɗin kai tsaye domin ka sauke wannan application. Ok, to kai tsaye da zarar ka sauke shi, application ɗin shine kamar haka. Ok, to da zarar ka sauke application ɗin, za ka gan shi kamar haka, cannot talk. To za ka gan shi kamar haka, sai mu buɗe shi kamar haka. Ok, da zarar ya buɗe, wannan ita ce fuska ta farko da zai fara nuna ma a cikin application ɗin. Wannan yana nuna ma yadda tsarin cikin application ɗin yake ne domin ka kunna dukkan wani abu da kake buƙata. Yanzu misali sai ka taɓa duk inda ka ga dama. A misali in kana buƙata za ka iya taɓa nan ɗin, to amma mu ba nan za mu taɓa ba, za mu taɓa nan misali kamar haka. Za ka ga ya ƙara nuna mana wani, ya ƙara nuna mana wani haka. Ok, to kai tsaye ɗaya bayan ɗaya zai nuna masu, sannan kuma sai ya kawo ka nan wajen, sai ka sa ok. Ok, to yanzu misali muna so mu saita idan an kira mu ba ma kusa, to wayar mu ta bada amsa cewa muna duk abin da muka rubuta mata shi za ta tura kenan misali. To kai tsaye za mu zo zuwa nan. Misali ga wannan waje da aka sa call ɗin nan, gashi nan kuma ga alamar kira nan. Misali sai mu zo mu kunna shi kamar haka. Ok, to muna kunna shi zai kawo mana, sai mu taɓa wajen da aka sa allow, sai mu ƙara taɓawa. Ok, to kai tsaye zai kawo mana wato ainihin wannan wajen. Nan gashi an sa select contact misali, nan kuma an sa got it. To sai mu zaɓi wajen select contact. To kai tsaye zai ƙara nuna mana nan, sai mu taɓa allow. To kai tsaye dukkanin lambobi da suke cikin wayar mu zai kawo mana su, gashi nan da kuke gani. To kai tsaye misali idan muna so mu zaɓe su gaba ɗaya, ga wani ɗan ɗigo ta nan gefen a haka, sai mu taɓa shi, gashi nan kaga ya sa select all.
To kai tsaye gashi nan ya sa select all, ga alama nan ta saving a nan wajen da kuke gani. Ok, to kai tsaye nambobi ne nan, duka nambobin da suke cikin wayar mu ne. Kawai da zarar mun taɓa saving ɗin nan, kai tsaye ya saving kenan. Da yanzu haka dukkanin wanda ya kira mu ba mu kusa, idan mun saita abin zai koma zuwa ya tura masa wannan abin kenan. Yanzu misali nan an sa wannan number, har wani number da bata da suna, idan baka da saving ɗinta a cikin wayarka, misali baka da number a kira ka da ita, to tana katsewa shi ma za a tura masa wannan abin da za mu saita a gaba. To kai tsaye sai mu koma baya zuwa cikin application ɗin. Ok, to yanzu idan muka zo nan, za ku ga ya sama adadin lambobin da kai wato ainihin selecting wanda za a dinga tura musu wannan reply ɗin. To kun ga nan muna da lambobi 486. To kai tsaye su ne za a dinga mana reply. To yanzu abu mafi muhimmanci shine sai mu zo nan ga wata alama ta setting. Yanzu misali mutum zai iya kiran ka sau huɗu a lokaci guda. To kaga idan ka aka tura aka saita ya dinga tura masa duk kira, a ce sai ya tura masa har sau hudun nan, to kaga abin zai zama wani kala daban. To kai tsaye sai mu zo wajen setting ɗin nan. To kaga nan ya sama na 15 minutes. To misali idan na kira ka yanzu sai abun ya tura min, idan na sake kiran ka to ba zai tura min ba har sai bayan minti 15 idan na sake kira sannan zai tura min. Sannan zaka iya ragewa kuma zaka iya ƙara. Mun misali ga wata 'yar kibiya ta kalli ƙasa, sai mu taɓa ta. To kaga nan tun daga awa 8, tun daga minti 15 har zuwa awa 8 zaka iya zaɓa ka saita application ɗin. To kai tsaye mu za mu bar shi a minti 15 ɗin ko kuma mu bar shi a minti 30 kamar haka. To yanzu misali bayan mun zaɓa sai mu koma baya kamar haka. Sannan ga wata alama nan ta saving, sai mu saving ɗinsa kamar haka. To kai tsaye za mu koma baya. Misali kuma idan tura message ne, wato ainihin idan mutum ya ma message a kira, a misali wajen SMS, misali message na kan waya kenan, to shi ma za ka iya zuwa ka kunna shi kamar haka. Sai mu kunna shi, sannan sai mu sa select contact. Yawwa, shi ma sai mu taɓa wannan ɗigo guda uku kenan, sai mu select all. Daga nan sai mu saving a nan wajen kamar haka. Ok, to kai tsaye mun yi saving, sai mu koma baya. Ok, to kai tsaye nan kuma sai abun da ya fi muhimmanci shine nan wajen kamar haka. Shine wajen da zaka rubuta abun da za a dinga yi ma reply din idan an kira ka baka kusa. Yanzu misali ga wata alama nan ta alƙalami a nan, sai mu taɓa ta kamar haka. To kai tsaye idan muka zo nan sai mu goge wannan abun da kuke gani a ciki, sai mu sake rubuta abun da muke so a dinga tura mutane. To kai tsaye za mu rubuta abun da muke so a dinga tura mutane yanzu haka. Ok, to kai tsaye mu gashi nan mun rubuta abin da muke so a dinga mana reply. To amma kai zaka iya zaɓen abin da ka gama sai ka rubuta. Kaga mun sa yanzu haka ba ma kusa, amma an jima a ƙara kira. To kai tsaye sai mu taɓa saving ɗin nan kamar haka. To kai tsaye mun gama da wannan ɓangare. Sannan sai abin da ya fi muhimmanci kawai dangane da cikin application ɗin. To kai tsaye duk wannan setting ɗin da muka yi, idan ba mu zo mun kunna wannan alama ba, to ko da an kira mu ba zai tura wannan abun ba. To kai tsaye za mu kunna ta kamar haka. To yanzu haka mun kunna ta. Yanzu haka dukkanin wanda ya kira mu ba ma kusa misali, ko kuma ba mu ɗaga wayar ba, to kai tsaye za a tura masa wannan abun da muka rubuta. Ko kuma ya tura mana message na kan waya kenan, to kai tsaye shi ma za a tura masa wannan abu da muka rubuta domin ya sani, ko kuma ka faɗa masa uzurinka, misali baka kusa ne yasa baka ɗaga ba. To kai tsaye zaka iya zaɓen dukkanin abin da ka ga dama ka rubuta shi a wannan wajen da kuke gani kamar haka. Ok, to kai tsaye nan shine ƙarshen bidiyon namu. Kada ku manta ku danna mana alamar like, wanda bai subscribe ba ya subscribe a Jabeery TV domin ya dinga samun bidiyon mu da muke ɗora. Ok, muna godiya, mu kasance da ku a bidiyo na gaba.